وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا اجعلنا من الراشدين بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت ورحمت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmi na Kano, kuma hedikwata ta Kano State, Nigeria, ‘yan uwa musulmin Afirka, West Africa, ‘yan uwa musulmin duniya, maza da mata da muka hallara a nan wuri mai albarka, baƙi da ‘yan gida, daga kan shugabanmu Sheikh Muhammadu Abdul Wahab, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 6 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1428. Idan an samu kuskure a wajen kirgan Sha'aban, kada a zarge ni, yana yiwa akwai mantuwa da hakikanin rana. Kun san Sha'aban ba a so a samu kuskure kansa. A yayi daidai da 18 ga watan August, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2007. Jama'a, kada ku manta, wannan wa'azi ne na ƙasa da ƙasa, wanda da can yana na Najeriya kuma ya koma na ƙasa da ƙasa, alhamdulillah. Sai dai kafin komai, muna so mu fara gabatar da ta'aziyyarmu, mu gabatar da gaisuwarmu ga 'yan uwanmu ga baki ɗaya akan wani irin abu da ya zo ya same mu cikin watanni kaɗan da suka wuce a baya. Muna sake jaddada maku ta'aziyyarmu akan ɗan uwanmu da Allah ya yi mashahada, wanda muke roƙon dukkaninmu gaba ɗaya mu ƙare ta wannan hanya in dai saboda kitabu wa sunna ne. Ya Allah, muna roƙonka wannan kyakkyawar hanya da wannan ɗan uwanmu bawan Allah ka karɓi rayuwansa a kanta, ya Allah, ka ninka zuciyarmu da ƙarfin zuciyarmu, ka ba mu baiwar shahada irin ta Sheikh Jafar Mahamudu Adam Kano. Allah ka gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma muna so mu ɗan yi tsokaci ga mutanen da suke yi mana wayoyi, suna yi mana message da text, su jinjina, suna tunanin Ko wala Allah akwai ja da baya. Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwan da ya faru, abin da ya faru akan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, wallahi mun yi maka alkawali ya Allah, abin da duk zai same mu, mu 100 ɗaya bayan ɗaya har mu a cika 100 gaba ɗaya, ba za mu ja da baya ba. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce wa kam min nabiyyin qatala aish.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Na'am. Na'am.
والله يحب الصابرين.
Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce nawa ma aka yi irin haka a tarihin duniya, so nawa irin haka ta faru, wanda wani ba annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam, wasu manyan malamai, kwamandodin addini, masana musulunci, masu tacewar shari'a, suka mara ma irin wannan ba annabe baya, suka rufa masa, suka je fagen daga, suka je a wurin yaƙi, suka je inda ake gwabza yaƙi, ji Allahu subhanahu wa ta'ala, aka kashe wasu daga cikinsu, aka ɗebe masassan wasu daga cikinsu daga jikinsu, aka cire ma wasu hannaye da ƙafafu, aka raunana wasu, aka zubar da jini na wasu, aka ƙone dukiyarsu, aka halaka musu rayuka. Amma in ji Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce kingin waɗanda suka dawo daga baya, waɗanda suka dawo gida, Allah ya sa suna da kingin rayuwa, in ji Ubangiji ya ce wallahi abadan har abada fama wahanu, ba su yi rauni ba, bima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba ga abin da ya same su cikin hanyar Allah. Ana kashe na gaba, na baya suna ƙara zuwa. Ahli sunnan Afirka, ahli sunnan Kano, ahli sunnan Zaria, ahli sunnan Nijar, ahli sunnan Benin, ahli sunnan Cote d'Ivoire, ahli sunnan Togo, ahli sunnan Ghana. Jama'a kun shirya? Jama'a kun shirya? Atakshawnahum, atakshawnahum.
فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Wallahi da Allah ya sa wani babban ɗan siyasa ne, da yanzu mun samu wani rahoto daga security ƙasar nan. Da a ce wani basarake ne babba, da yanzu mun samu wani rahoto daga 'yan leƙen asirin ƙasa. Me yasa ba mu samu labarin Sheikh Jafar ba? Me yasa ba a gaya mana abin da ya faru ba? Babu gwamnati ne a Kano? Ba security ne a Kano? Babu gwamna ne a Kano? Ba musulmi ba ne? Me ake yi ne? Ina jami'an tsaro? Ina oba oba? Ina dukkanin kayayyakin ku na bincike? An kashe mana babban malami, amma kuma ba mu da wani labari. Ya kamata a gaya mana gaskiyar al'amari. What is happening? We are asking you, we are asking you. Me ke faruwa ne kasanmu? Me ke faruwa ne? Amma wallahi babu sauran ja da baya, ba sauran ja da baya. Kai, dole sai an gano muna why. Dole ne a gano muna me ya faru. What is happening? A gaya mana mana. Ya za a ƙyale mu kawai kawai shu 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 kamar an kashe jan kiyashi, ba wani bayani da za mu samu a cikin ƙasa? To jama'a, wallahi babu sauran ja da baya. Kar ku yi tsammanin mun bari, wallahi ba mu bari ba. Kar ku yi tsammanin mun ƙyale, ba mu ƙyale ba. Magana tana nan, muna saurare a gano muna wai me ke faruwa ne. Ubangiji ya ce da yawa an samu wani ba annabi, malamai da masu aƙida salihai, ‘yan uwa musulmi suka mara masa baya, suka je yaƙi, aka ragargaza wasu daga cikinsu. In ji Allah ya ce wallahi ba su yi rauni ba, ba su kariya ba, ba su kuma sallama ma anna ba. Saboda haka in dai batun bid'a ne, Sheikh Jafar ka faɗi aka kashe ka saboda kana yaƙin bid'a, bid'a ke shiga uku wallahi. In ko kana yaƙi da Yahudanci ne da Nasarananci, akan wannan ne aka kashe ka, Nasarananci da Yahudanci kun shiga uku wallahi. In ko akan wani sufanci ne na daban, in ko akan wani shi'anci ne na daban, in ko akan wata shirka ce ta daban, in akan wani fasadi ne na daban, Sheikh Jafar, kai tsammanin ka mutu, Sheikh Jafar baka mutu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Na'am. Na'am.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku taɓa tsammanin bayin Allah da aka kashe su cikin hanyar Allah don kun ji labarin ayi musu jana'iza an rufe su suna kabari. Ubangiji ya ce kada ku yi tsammanin sun mutu, manufansu ta ƙare. Kada ku yi tsammanin abin da suke karantawa ya tsaya. Kada ku yi tsammanin magana su an ƙare tarihinsu. Kada ku yi tsammanin buƙatar su ta biya. Wasu suna cewa ai tunda an fara da Jafar ai ɗaya bayan ɗaya. Abinda Allah yake cewa allazina qala lahumun nasu inna nasa
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
me suka ce? Jamil. Isa wasu mutane suka yi sahabai radiyallahu anhum barazana da cewa su yi anniya, Qurayshawa sun yi musu mugun tanadi, an tanada musu dukkanin abin da za a kashe su ga baki ɗaya. Wallahi wannan labari mugu da aka kawo musu, in ji Allah ya ce fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani. Wallahi ina ba ku sanarwa ɗaya, Sheikh Jafar Mahmud Adam rayuwarsu ta zama masunda alheri, mutuwar shi ta zama masunda alheri. Domin da Sheikh Jafar ya rasu, kasusuwansa sai suka yi tsada. Mutumin da bai san meye sunna bai kama binciken menene sunna. Masallatai ahli sunna Kano, alhamdulillah, malaman Kano sun jiga jikinsu cewa sunna ta komo ɗanya. To muna sanar da ku ya ku bayin Allah cewa tsoratar da mu da kashe wasu daga cikinmu baya iya sa mu ja da baya. Mu mutuwar Malam Jafar imani ta ƙara mana, mutuwar Sheikh Jafar ƙarfin gwiwa ta ƙara mana. Wallahi tallahi ba wani soja, ba wani ɗan sanda, ba wani AS, ba wani kafirin mutum wallahi wanda za mu daina da'awar sunna saboda tsoron barazanarsa, wallahi babu. Ba insha Allah, da izini Allah gaba ne muka je. Matasa in kuna tsoron mutuwa ku tashi ku ba mu wuri mu shirya. Wallahi babu sauran ja da baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kalu, abin da musulmi kawai sahaba radiyallahu anhu suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano yayi tafsiri a Borno, Maiduguri, yayi tafsiri Kano, yayi hadisi a Bauchi, bai ji ba bai gani ba. Ataqatuluna rajula an yaqula rabbi Allah.
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Na'am, na'am.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya isa alarama.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Na'am. Kazzab. Ubangiji ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Hikayan magana Hiskil ne. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ko kashe mutum da laifin kawai ya ce ubangijin shi Allah. Sheikh Jafar waye tilasta ya zama ahli sunna? Wane ne aka je gidan shi da bindiga aka ce dole sai ka bi aqidar sunna ta ahli sunna wal jama'a? Kawai dan ɗan ya ce ubangijin shi Allah, aqidar manzo Allah zai mutu kanta, shine kawai za a kashe shi da wani laifi. An ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
ƙara mai, ƙara mai, ƙara mai, kai shi wuta kai. To shikenan, an riga an kai shi wuta, mu kuma bar ta haka ya shige shikenan.
Da shi da wanda ya sa shi.
Ya jama'a, ko ba ku gani ba ne?
Ya Allah, ya Allah, wanda ya sa bindigansa ya kashe Sheikh Jafar, da wanda an kai mitin za a kashe shi ya sani ya ɓoye, da duk wanda ya san wanda an ka kashe Sheikh Jafar bai tona asiri ba, da wanda ya ji daɗi an kashe Sheikh Jafar, da dukkanin gayyesu ga baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, da wanda ya kashe Alhaji Umar ɗan mai shiya a Sakkwato, da wanda ya san za a kashe shi ya ji daɗi, da wanda ya ba da shawarar kisansa. Ya Allah, mun kai ƙararsu ga baki ɗaya a gare ka. Ya Allah, ka tarwatsa gayyesu. In masu mulki ne, Allah ka gaggauta karwatsa mulkinsu. In masu ilimi ne, Allah ka gaggauta darkake su. In masu dukiya ne, Allah ka gaggauta tarwatsa su. Allah, duk wanda ma ya ji daɗin mutuwar Sheikh Jafar, Allah ka halaka shi. Ya Allah, ka gama su da haɗarin dab. Ya Allah, ka tsine ma wanda ya kashe Sheikh Jafar. Ya Allah, ka wulaƙanta shi. Ya Allah, ka kaskanta shi da shi da ƴan uwansa. Ya Allah, muna kai kukanmu gare ka. Ya Allah, kamar yadda Annabi Nuhu ya roƙo a gare ka, ya Allah, muna roƙo a gare ka. Ya Allah, muna roƙo gare ka da sunayenka mafi tsarki. Ya Ubangiji, saboda 60 na Alƙur'ani, ya Allah, ka hirgita wanda ya kashe Sheikh Jafar, da wanda duk ya ji daɗi ko ya ba da shawara, da ma wanda ya sani kuma ya ɓoye. Ya Allah, muna roƙonka ka darkake su darkakewa. Allah, ka tarwatsa su tarwatsawa. Allah, ka turo masu bala'i. Allah, ka turo masu bala'i. Ya Allah, ka kaddara hauka kansu. Ya Allah, ka sa su yi mutuwar zana. Ya Allah, ka sa su yi mutuwar zana. Ya Allah, ka sa su yi mutuwa ta kaskanci ta ƙarshe. Ya Allah, duk buƙatar su gare ka, Allah ka hana su. Ya Allah, ka kunyata su. Ya Allah, ka tarwatsa su. Ya Allah, ka darkake su. Ya Allah, ka ƙara ɗaukaka ahli sunna wal jama'a. Ya Allah, ka kare malamanmu na Kano. Allah, ka kare Dr. Ahmad Bamba. Allah, ka kare Sheikh Abdul Wahab. Allah, ka kare Sheikh Aminuddin. Allah, ka kare Aminu Daurawa.
اللهم
Allah ka kare
محمود آدم.
Allah ka kare muna malamanmu bin Usman.
اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم.
Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم. اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم. اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم. اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه.
آمين.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
ولا تجعله حفرة من حفر النيران.
آمين.
اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب.
آمين.
اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم منزله.
آمين.
ووسع مدخله.
آمين.
وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب.
آمين.
اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد.
آمين.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا.
آمين.
وبالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا.
آمين.
وبالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم إن كان شيخنا جعفر محسنا فزد في إحسانه.
آمين.
وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.
آمين.
اللهم لا تحرمنا أجره.
آمين.
ولا تفتنا بعده.
آمين.
ولا تبتله في قبره بما لا طاقة له به يا رب العالمين.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
آمين.
اللهم صل على محمد.
قلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء فما له من هاد.
Littafin da Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, littafin da Ubangiji ya yaba ya ce shi ne ya saukar da mafi alkhairin magana, mafi alkhairin zance, shine littafinsa Alƙur'ani, littafin da idan aka karanta shi aka yi wa'azi da shi, taksha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, littafin da zukatan waɗanda suke jin tsoron Ubangiji yayin da aka karanta shi, aka karanta ayoyin da suke cikinsa, aka yi musu wa'azi, aka jawo hankalinsu, aka tunatar da su Allah, aka tunatar da su kaɗaita Allah, aka tunatar da su ainihin umarnin Allah, za ka ga ainihin wato zukatansu ainihin wato suna ratsa wannan ayoyi, suna ratsa zukatansu. Taksha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, za ka ga fatin gangar jikin masu jin tsoron ubangijinsu suna caccanzawa. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, sannan ainihin wato zukatansu ko fatunsu da zukatansu za su yi raushi ya zuwa abin da suka ji na wa'azi, ya zuwa abin da suka ji na Alƙur'ani. ‘Yan uwa al'ummar musulmi wanda muka halarta a wannan guri da ma sauran waɗanda ba su zo ba suke da niyyar zuwa saƙo ko wata larura ainihin ta tsayar da su, na san babu shakka muna da abu ɗaya a tare da mu, muna da manufa guda ɗaya a tare da mu, muna da abin da ya dame mu guda ɗaya ga baki ɗayanmu, muna da haƙƙin da yake a kanmu, haƙƙin da yake wuyanmu, haƙƙin da muke jin ba za mu yi bacci da nutsuwa ba sai mun ga mun samu wannan haƙƙi namu, shine haƙƙin ɗan uwa a Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala. Babu shakka, babu gudu, babu ja da baya. Jinin Malam Jafar haƙƙi ne a wuyanmu. Jinin Malam Jafar yana nan, muna nemansa, muna kan nemansa. Don haka duk wani wanda yake so ko a wajen bincike ko yayin bincike ko lokacin da ake bincike ko wani abu a kau da hankali ko tunani ga zuwa wani abu daban, idanmu yana kan kowa dangane da wannan jini, idanmu yana kan kowa dangane da wannan haƙƙi. Ba za mu nutsu ba, ba za mu yi bacci ba, ba za a zauna lafiya ba sai an ga an karɓo haƙƙin jinin ɗan uwa Malam Jafar. Ba gudu ba ja da baya. Mun san Malam Jafar Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi, ya yi masa martaba, ya yi masa alfarma, ya yi masa baiwa, ya girmama shi da shahada. Shahadar da Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Ubangiji ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗanda aka kashe a wajen ɗaukaka kalmar Allah, a fagen ɗaukaka kalmar Allah, a wajen raya addinin musulunci, a wajen da'awa zuwa ga tauhidi, a wajen da'awa zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wajen raya tafarkin ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa da bin sunnarsa. Ubangiji ya ce kada ku zace su a matattu, matattu irin wanda zai rayu a duniya ya rayu rayuwa marar amfani sannan ya mutu, mutuwar da ya mutu an gama da shi. Allah ya ce rayayyu ne a wajensa, rayayyu ne suna arzuta, suna cin abinci, suna ma farin ciki da albishir.
يستبشروا فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce farihina, su waɗanda aka kashe wanda suka yi shahada, wanda suka samu shahada irin shahada da ɗan uwa Malam Jafar ya samu, farihina bima atahumullahu min fadlih, suna farin ciki, suna cikin ni'ima da jin daɗi da abin da Allah ya ba su na falalarsa, da abin da Allah ya musu na karamci, da abin da Allah ya musu na girmamawa, da abin da Allah ya musu na rahama a gidan aljanna. Sannan ainihin suna albishir ga 'yan uwa Waɗanda suka bari akan tafarkinsu, akan hanyarsu, wanda ba su riske su ba, ma'ana ba su samu shahada ba, ba su zo ba, cewa suna yi musu albishir cewa ainihin wato kada su ji wani tsoro, kada su yi baƙin ciki, ainihin la khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, domin abin da zai sa ka ji tsoro ranar tashin alkiyama shine faɗa wuta. Babu jin tsoron faɗawa wuta a tare da su. Wala hum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba. Abin da zai sa ka yi baƙin ciki shine ainihin wato ka rasa aljanna, domin kuma ba za su rasa aljanna ba. Dan uwa Sheikh Malam Ja'far, kamar yadda kowa ya sani, ko ba mu faɗa ba, dan uwa Malam Ja'far ba ɗan siyasa bane shi, ba ainihin wato ɗan kwangila bane shi, ba ɗan ainihin wato kasuwa bane shi, bare ka ce ɗaya daga cikin waɗannan dalilai ne yasa aka kashe shi. Shi ba ɗaya bane daga cikin wannan. Saboda me aka kashe shi in haka ne? Babu shakka na san amsan mu ga baki ɗaya, an kashe shi qutila li'annahu da'iyatun ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine laifinsa, dan ya kira ya ce Allah kadai za a bautawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ubangiji ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Allah ya ce lalle waɗanda suka ce kaɗai mahaliccinmu, Ubangijinmu, abun bautarmu shine Allahu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan tauhidi, suka tsaya akan bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan masu irin wannan aƙida, masu irin wannan tauhidi, masu irin wannan nagarta, Ubangiji ya yi musu albishir. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Lokacin da ainihin za a anshi rayukansu, mala'ikun rahama za su zo gare su, su ce Allah khawfun alaihim, kada su ji tsoro, kada su yi baƙin ciki. Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki, kada ku ji tsoro. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna yi muku albishir, kamar muna fatan tabbatar wannan albishir ga ɗan uwa Malam Ja'far, muna ta fatan tabbatar wannan albishir na Allah maɗaukakin sarki, domin waɗanda suka kashe shi ba su kashe shi ba sai dan ta'addanci, sai dan zalunci, sai dan ƙin da'awar sunna ainihin ta ɗaukaka. Don haka aka ga ya kamata a kashe wannan muryar, a kashe wannan sauti. Suna jin cewa kashe wannan kamar kashe addinin musulunci ne, alhalin Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Addini na Allah ne ce huwallazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko da manzansa bil huda, ai bil ilmin nafi, da ilimi mai amfani, irin ilimin dan uwa Sheikh Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala. Bil huda wa dinil haq, da addini na gaskiya, shine rayuwa a bisa tauhidi da nagartacciyar aƙida da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko wannan addini liyuzhirahu ala addini kulli, dan ya ɗora shi akan kowane addini, duk wata aƙida, duk wani mai mummunan wata manufa, sai ainihin wato na.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ubangiji ya ce, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau karihal mushrikun. Ko mushrikai ko sun ki ko sun so, sai Allah ya tabbatar da aƙida ta gaskiya, sai Allah ya tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa aka kashe ɗan uwa Malam Ja'far? Me laifinsa? Shi ba ɗan siyasa ba, shi ba ɗan kasuwa ba, shi ba ɗan kwangila ba, me yasa aka kashe shi? Yuriduna an yutfi'u.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su kashe hasken Allah, su bice hasken addinin Allah, su ga da'awa ta daina aiki, da'awa ta daina tasiri, an daina fahimtar addinin Allah, an daina bauta wa Allah kamar yadda ya umarni ya halicci 'yan adam dan wannan manufa guda ɗaya, ita ce bauta, dan kaɗaita shi da bauta. Ya turo musu da ainihin wato manzanni, ya saukar da littattafai akan wannan manufa, amma Allah sai ya cike wannan manufa. Don haka su kuma waɗanda suka kashe ainihin wato ɗan uwa Malam Ja'far, Ubangiji ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Ubangiji ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'a, ranan da zai tattaro su ya tayar da su ga baki ɗaya, fayunabbihum bima amilu, Ubangiji zai labarta musu abin da suka aikata min khairin wa shar, na aikin alkhairi ne ko na aikin sharri, na abin da suka yi na zubar da jinin ɗan uwa da na zubar da jinin sauran ‘yan uwa du'atu irin waɗannan wanda aka zubar da jinin su a baya ko ake zubar da jinin su a yanzu. Ubangiji zai hakaito ya labartawa waɗannan waɗanda ainihin wato wanda suka yi wannan aika-aika, ranan da za a ce da su iqra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ranan da za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ranan da za a ce karanta littafinka ya ishe ka yau kai da kanka kai wa kanka hisabi, ka ga abin da ka aikata, ka ga abin da ka aiwatar na alkhairi ko sharri ko kishiyarsa, kowane irin aiki. Su karanta wannan littafi su ce ya wailana mali hadhal kitabi la yuqadir.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ranan da masu irin wannan ɗanyen aiki da mummunan aiki za a ba su littafinsu a hannun hagu, su ce ya wailana ko ya wailatana mali hadhal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yuqadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙaramin laifi ko babban laifi ko ƙaramin aiki ko babba, face sai ya tattaro shi, ya ƙididdigo shi, ya zo da shi. Illa ahsaha. Ubangiji ya ce saboda me suka yi haka? Wa wajadu ma amilu hadira, dan sun samu abin da suka aikata a rubuce, a halarce, a rubuce gashi ainihin. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji baya zaluntar kowa komai. Saboda haka irin wannan ainihin wato shahada da Malam Ja'far yayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shahada ce irin ta Magabata, shahada ce irin wadda za a misalta ta da a sifanta ta da shahada irin ta samarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zamani da su ko ya rayu tare da su, irin waɗanda suka yi shahada ainihin a Badr, irin waɗanda suka yi shahada a Uhudu, irin su Mus'abul Khair, irin su Anas bin Nadir. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan gawar su Mus'ab da sauran shahidai ranar Badr, ya karanta wannan aya, ya ce: minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Ya ce minal mu'minina rijalun, minal mu'minina rijal. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce daga cikin muminai akwai rijalun, akwai mazaje, mazaje waɗanda suka ansa sunansu na maza, wanda suka ansa sunansu a aqidatan, suka ansa sunansu ainihin a kowane irin fage, suka ansa sunansu a fagen jihadi, suka ansa sunansu a fagen da'awa, suka ansa sunansu a fagen kira ga Allah. La yakhshawna fillahi lawmata la'im. Ubangiji ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin muminai akwai mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata Allah abin da suka yi masa alkawari a kai, da suka fahimci kalmar shahada, suka fahimci addinin musulunci, suka fahimci da'awa, suka yi ilimi, suka ce to za su tsaya akan wannan aƙida, za su tsaya da da'awa da kira akan wannan aƙida, ko da jininsu zai tsiyaye, ko da jininsu zai ɗige, kamar irin yadda jinin su Mus'ab da su Anas bin Nadir da su Hamza bin Abdul Muttalib da sauran shahidai ya ɗige ranar Uhudu. Minal mu'minina rijal. Mus'ab bin Umair yana tsaye a filin Uhudu, yana riƙe da tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tutar farin jakada, tutar mujahidai, tutar ainihin wato muhajirai, tutar wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ainihin wato wani arne ya zo masa barazana, ya ce: ma za ta fa'al huna wa Muhammadun qutil? Ya ce lokacin da ya ce: me kake yi a nan, me ya tsayar da kai a nan alhalin an kashe Muhammadu? Ya ce: wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ya ce me kake yi a nan an kashe Muhammadu? Wai ya masa barazana, ya karya shi ko ya karya masa zuciya. Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Mus'ab bin Umair ya karanta wannan aya tun kafin Allah ya saukar da ita a matsayin wahayi na Alƙur'ani ya karanta. Bayan an kashe Mus'ab, fa'anzalaha Allahu Qur'anan yutla ila yawmil qiyama. Bayan an kashe Mus'ab, cikin ayoyin da suka sauka sai ta sauka ainihin wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.